الرجيم. والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أن musulmi bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Laraba, rana ne da muka saba yin karatu a cikin littafi na Sharhu Usuli Sunna, wallafan babban malami a Shekul Allama Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Saboda wani uzuri ya saba mu samu daman gabatar da karatun ba kamar yadda muka saba. To ne yasa na ce insha Allah ta'ala bari mu gabatar da karatun yanzu. Insha Allah ta'ala wancan sati mun tsaya ne a babi da ke magana akan at-taslimu lin-nususi wa illam na'lam tafsiruha. Miƙa wuya zuwa ga nassosi da suka tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayoyin Alkur'ani da hadisai ingantattu, wajibi ne duk wani musulmi ya miƙa wuya gare su. Imam Ahmad bin Hanbal sai ya ce, wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗinsa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yake cewa, salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun. Abubuwa guda uku duk wanda ya kasance a cikin su to shi munafiki ne. Sai ce haza ala taglizi, wannan an kawo ne a babin kausasawa. Narwiha kama ja'at, saboda ka za mu rawaito ta kamar yadda ta zo, wala nufassiruha, kuma ba za mu fassara ta mu karkata ta zuwa wani hanya ba. A'a, yadda annabi ya faɗa haka za mu isar da saƙon. Sai sake cewa wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da yake cewa, la tarji'u ba'di kuffaran. Yace annabi ya ce kada ku dawo kafurai a bayana, bullalan batattu, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku su zo suna saran sashi. Wannan riwaya ta Imam Ahmad kenan, wanda ya zo a hadisi na 16,644. Sai ke cewa wannan hadisin dukkaninsu muna miƙa wuya a kansu dangane da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan ya sake cewa wa mithl, da misalin hadisin da annabi ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai guda biyu suka haɗe da takwabinsu suna yaƙi, falqatilu wal maqtulu fin nar, wanda ya kisa da wanda aka kashe shi duka suna wuta, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan hadisan duk da suke bayani akan irin wannan kafirci irin na butulci ko kafirci na fita a musulunci gaba ɗaya ko munafunci, to dole mu fassara su yadda suka zo. Allah ya ce wa misal, haka misalin maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sibabul muslimi ko sababul muslimi fusuqun, ko sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ta zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu fada da shi kuma kufurin kafirci ne. Wannan hadisi annabi ya kawo shi, annabi ya faɗe shi, wanda Imam Bukhari ya kawo a cikin wato ainihin Kitabul Iman, babu khawfil mu'mini min ay yahbita amaluhu wa huwa la yash'ur. Sai ya ce wa mislu, da misalin hadisin man qala li akhihi ya kafir, duk wanda ya ce wa ɗan uwansa ya kai kafiri, faqad ba'a biha ahaduhuma, to wannan kalma da ta koma kan ɗaya daga cikin su. In bai cancanci kafirci ba, to kai da ka zama kafiri.
Wa mislu, da misalin hadisin kufrun billahi, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kufrun billahi, kafircewa wa Allah ne, tabarru'un min nasabin, ka cire kanka ko ka katange kanka daga dangantakan da yake na gidanku ne na asali. Kamar ka ce kai ɗan familin su wane ne, alhalin kai ba ɗan familin ba ne. Kamar ka ce kuna da alaƙa da su Alhaji wane, alhalin kai ba ɗan wajen ba ne, kai ba ɗan wato ainihin ƙabilar su bace ba, ko ba su ma san ka ba, ba su da alaƙa da kai. Abin nufi, ka cire kanka daga dangantakan da Allah Maɗaukakin sarki ya wato ainihin ƙaddararka a kai. Ka ce kai ba ɗan babanka ba ne, ko ya ce shi ba ɗan dangin su wane ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wannan kufurin kafirci ne, shine kufurin billahi, kafircewa Allah ne. Tabarru'un min nasabi, ka barranta daga dangantakan da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura ka akai, wannan kafircewa ni'iman Allah ne. Wa in daqqa, ko da kuwa matsayin familin da ka jingina kanka da su, matsayinsu bai kai matsayin familin ku ba, wannan kafirci wa Allah ne. Ka danganta kanka kaman familin da ta shahara, misali a Nigeria, ka ce kai familin su Alhasawa ne, alhalin ƙarya kake yi, ba ka da alaƙa da su domin ƙarya kawai, ko domin da ka nemi wata bazaura, ko da ka nemi wata yarinya budurwa don ta yadda da kai. Wannan kafirci ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ka kaskantar da wato ainihin ka duba wata ƙabila mai kaskanci ka danganta kanka da shi kana ƙarya, wannan shi ma Annabi ya ce wannan kafirci ne wa ni'iman Allah. Saboda haka ka danganta kanka zuwa ga nasabarka. In kai Bayarbe ne, ka ce kai Bayarbe ne. In kai Bahaushe ne, ka ce kai Bahaushe ne. Dangantakar da take da alaka da kai, ka faɗe ta. In kai Ibo ne, ka ce kai Ibo ne musulmi. In kai Banufe ne, ka ce kai Banufe ne. In kai Kanuri ne, ka ce kai Kanuri ne musulmi. In kai ɗan Maiduguri ne, ka ce kai ɗan Maiduguri ne. In kai ɗan Bauchi ne, ka ce kai ɗan Bauchi ne. In ba Kano ne kai, ka ce kai ba Kano ne. Kar ka yi ƙarya, ka faɗi dangantakarka da alaƙarka tsakaninka da Allah. Malai ce wa nahwi hazikil ahadith, da makamantan irin wa'annan hadisai, mimma kar sahha, wanda hakika sun riga sun inganta, wa hufiza, kuma an kiyaye su. Fa inna nusallimu lahu, za mu mika wuya ma wa'annan hadisai, wa illam na'lam tafsiruha, ko da ba mu gane ma'anarsu ba, wala natakallamu fiha, ba za mu yi magana akan su na suka ba, wala nujadilu fiha, ba za mu yi jayayya da wannan hadisai ba. Wala tufassiru hadhihi al-ahadith illa misla ma ja'at, ba a fassara irin wa'annan hadisai face sai da yadda suka zo da ma'anansu. La narudduha illa bi ahaqqi minha, ba za mu mayar da su ba face sai ga wa'anda suka cancance su. Sadaka duk wanda ya aikata irin wannan aikin, za mu masa itlaqin hukuncin a kansa. Wannan kenan. Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali, Allah ya masa rahama, da ya zo sharhi akan wannan bayani sai ce ash-sharhu, sharhi akan wannan, wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shine manzon Allah ya ce salasun man kunna fihi, Annabi ya ce akwai abubuwa guda uku duk wanda ya samu kansa a ciki, fa huwa munafiqun, shi munafiki ne. Lima shine ya ce lamma zakara nifaq, lokacin da ya ambaci munafurci, annahu izharul Islami wa ibtanul kufri, cewa ita ce bayyana musulunci da ɓoye kafirci, aurada ahadis fi alamatil munafiqin, to sai hadisin nan, hadisan sai suka zo suna gwada alamomin munafiki. Fa ghayara wato ainihin al-Imam Ahmad bainan nau'aini, sai Imam Ahmad ya zo ya bayyana tsakanin nau'uka guda biyu, baina qaulihi, tsakanin maganansa, salasun man kunna fihi fa huwa munafiq, cewa abubuwa guda uku wanda ya kasance a cikin su shi munafiki ne. Yace hadha ala taglidi, wannan an kawo shi ne a babin kausasawa saboda ka nisanci munafurci.
Ya'ani la yuqsadu rasul annahum munafiquna aqaidiyan. Annabi ba na nufin cewa wa'annan sun zama munafukai ba ne aqida ba. Yubtinuna al-kufra billahi wa mala'ikatihi, ta hanyar da suna ɓoye kafirci ga Allah wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa kutubihi da littattafansa, wa rusuli da manzanninsa, wal yawmil akhir da ranar ƙarshe. La, hadha nifaqun akhar ala taglis. Malam ya ce a'a, iyaka wannan munafurci ne na daban wanda ya zo a babin kausasawa. Yani fihi khisalun min khisalil munafiqin, ana nufin suna ɗauke da wani alama da ɗabi'a cikin ɗabi'u na munafurkai. Wa yusammihi ulama bin nifaq al-amali, saboda haka malamai suke kiran wannan nau'i na munafurci, suke kiransa da suna nifaqul amali, munafurci na aiki. Salasun man kunna fihi, saboda haka wannan zai bayyana maka faɗin annabi, salasun man kunna fihi, abubuwa uku wanda ya kasance a cikin su huwa munafiq, shi munafiki ne. A wata ruwayan arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan. Akwai abubuwa guda huɗu duk wanda ya kasance a cikin su ya zamo gangariyan tacaccen bakin jan munafiki. Wannan daga ciki sai annabi ya ce, abu na farko akwai idza hadatha kadhaba, in yayi magana zai yi ƙarya. Wa iza wa'ada akhlafa, idan yayi alƙawari zai saba. Wa idza atumina khana, in aka bashi amana zai ci. Wa fi riwayata, wata riwayan ya ce wa idza khasama fajara, in kuka yi husuma da shi to sai ya mene? Sai ya maka fajirci. Rigima da ta hada ku tsakanin kai da shi, kuma zai zalunce ka, ya kwaɗa ma wani abu, kuma ya ihu, kuma ya riga ka kai ƙara. To wannan babu shakka shine ƙarshen fajirci kenan. Wa iza ahada, matukan ya ɗauki alkawari gadara, to sai yayi mene? Wato ne sai yayi yaudara. Wa hazi alamatun tusamma alamatul munafiqina nifaqan amaliyan. Wannan alamomi alama ce wacce ake kiranta da cewa alaman munafurci, munafurci idan na aiki. Saboda kan baka so ka zamo ƙaramin munafiki mai munafunci wanda bata kaiwa zuwa ga kafirci, to ka nisanci wayannan halayya. Kar ka yi magana ka yi ƙarya, kar ka yi alkawari ka saba, kar a baka amana ka ci, kar ka dinga fajirci, ka sayar ma mutum waya, ka san tana da matsala, jangwala ta kai, sai ka bashi 24 hours, ya dawo wayan ta ki aiki, sai ka ce ya 24 hours aka bayar. Yana yin magana sai ka tada bala'i, irin yadda masu sai da wayoyi suke da masu sai da mashina. Ka sayar ma mutum mashin rubabbiya ce, sai ya tafi ya je ta fara ba da matsala, ka ce masa kwana 2 ko kwana 1, sai ka yi disappear, ba za a ganka ba a kwana 2 ɗin nan, ba za ku haɗu ba. Yana dawowa in ya zo ya same ka bayan kwana 3, sai ka ce masa ai dama kwana 2 muka yi, ka je dai ka ɓata, kawai ka je ka a gyara maka, ka je a maka kaza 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 kaza, ai su dama kayan wuta haka suke. Alalin ka riga ka san lalle zalunci ne. To ka san Allah madaukakin sarki zai maganin ka. Allah ya kyauta. Saboda haka sai ya ce laisa indahum kufrun batinun, a cikin su babu kafirci na ɓoye. Wa kad yakunu, amma zai iya yiwa ya kasance mutum ya ɓoye kafirci na ɓoyen. Wali haza qala, saboda haka malam ya ce man kunna fihi kana munafiqan khalisan, duk wanda ya kasance a cikin wannan ya ɓoye wani abu a zuciyarsa, to ya zamo cikakken munafiki. Faqad yakunu munafiqan mi'a fil mi'a, zai iya yiwa ya kasance munafiki ne 100%. Faqad yakunu indahu nifaqun amali, amma kuma zai iya yiwa ya kasance munafircin sa din na aiki ne. Walakin yajibu an nuhadhdhira min hadha alladhi idha wa'ada akhlafa. Sheikh Rabi ya ce babu shakka ya kamata mu nisanci mai hali irin wannan wanda idan yayi alkawari zai saba. Iza halafa kadaba, in yayi magana zai yi ƙarya. Wa idza atumina khana, in yayi alkawari zai saba. Wa iza khasama fajara, in aka yi husuma da shi zai fajirci. Wallah ya ce wallahi yajibu an nusi'a bihi zan wa an nuhaddira minhu, dole ne mun munana masa zato, dole ne mun faɗakantu da irin aikinsa. Li'anna fihi alamatun qawiyya min alamatil munafiqin alhaqiqiyyin, domin a jikinsa akwai alama mai ƙarfi daga cikin alamomin munafukai na gaskiya, alamomin munafukai gangariya. Wala najzimu walakin nakunu ala hadari, ba za mu yanke masa hukunci ba, amma kuma fa ka sani za mu kasance a faɗaken a kansa. Saboda shi munafiki Zama ake yi a faɗake a kansa. Dole ne ka zamo kana faɗake akan shi. Allah ya samu wanye lafiya. Malai ce nasuqul ahadith allati ma najzimu bi anna ahlaha wato ainihin kuffarun. Wayannan hadisai za mu karanta su, za kuma mu bi ta kansu, amma ba za mu yanke hukunci mai hali irin wannan cewa kafiri ba ne kai tsaye. Wa inna ma natawaqqafu fiha, a'a, za mu tsaya akan su mu fassara su da irin halin. Wa qad ahyaba lil ahadith, dai iya yiwa wayannan hadisi an kawo su domin sanya tsoro wa mutane. Kana ba'du salafi yaqul, ɗaya daga cikin magabata yana cewa ma nufassiru hadhihi al ahadith, yana cewa ba za mu iya karkatar da wayannan hadisai ba. Wa ba'du salafi ya ce, wato ainihin ya ce fassaruha liyaridu ala al khawarij li anna al khawarij qalu. Wa ba'du salaf suka ce fassaruha, sun fassara wannan hadisi domin su ya tsaida hujja wa wani wa khawarij, saboda khawarij suna cewa man zahara fihi alamatin min alamatin, duk wanda wani alama daga cikin alamomi ta bayyana masa, to kafirun mi'a fil mi'a, to ya zamo kafiri 100%. Kaga wannan barna ce kawai. Dan mutum yayi magana yayi ƙarya ba a cewa kafiri ne. Dan ka bashi amana ya ci ba zai zama arne ba. Dan yayi maka husuma bai zama arne. Yace to wa kafarun nasa bi hadhihi al-ashiya, Khawarij sai suka koma suna kafirta mutane da wayannan abubuwa. Wa nahanu la, ya ce amma mu a'a, imma nasuqu halit takhwifi, sai dai mu kawo wannan hadisan a matsayin tsorata mutane, wa tarhibi, da kwadaitar da su, da razana su, mu tsoratar da su, mu razana su fakat kawai. Fa idan masalan wato ainihin nuqishna fiha, za mu yi tattauna akan wannan hadisi, nubayyinu lin-nasi anna hadha nifaqun amali, amma za mu bayyana wa mutane wannan munafurci ne na aiki, wa anna hadha kufrun duna kufrin, wannan kafirci ne wanda baya cire mutum a cikin musulunci. Kaga kenan ashi lallai ana magana ne akan kafircin da bai cire mutum a musulunci. Lokacin da annabi ya ce izaltaqal muslimani bi sayfayhima falqatil wal maqtul fi nar, ba yana wato ainihin a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai ya ce ba nan hadisin ba, ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne, fada da shi kafirci ne. Ba yana nufin kafirci na cire mutum a musulunci ba, a'a, ba haka annabi yake nufi ba. Sai ce li annal kufra yanqasimu ila kufrin akbar wa asgar, domin kafirci na kasuwa, akwai babban kafirci, akwai ƙarami. Wa nifaqu yanqasimu ila nifaqin akbar wa nifaqin asgar, haka munafunci yana kasuwa, akwai munafunci babba, akwai munafunci ƙarami. Wa shirku yanqasimu ila shirkin akbar wa shirkin asgar, haka shirka yana kasuwa, akwai karamar shirka, akwai babban shirka. Fa iza wajahana al-gulatu min al-khawarij, malace kenan idan muka fuskanci wato ainihin fa idza wajahana al-gulata min al-khawarij, da zaran muka fuskanci masu ƙetare iyaka daga cikin khawarij, qulna, da mu ce wallahi huna nattar, a nan ne fa ake samun damuwa, anna haza kufrun duna kufrin. Ai annabi yana nufi ne wannan kafirci ne ba wanda yake cire mutum a musulunci ba, yana nufin kafirci na butulci wa Allah. Kufrun asgar, ƙaramin kafirci ne. Idza ra'ayna al-awwam, in mun ga gama garin mutane, yan khadi'una, suna wato ainihin sun koyar da kai ma irin wa'annan, wayan dafi'una fi hadhihi al-ma'asi, suna kutsawa cikin barna, nukhawwifuhum, sai mu tsorata su, nazkuru lahum ahadith takhwifan, sai mu gaya musu hadisin a matsayin tsoratarwa, lahum, gare su, wala nufassiluha lahum, ba za mu bayyana musu a fili cewa ba ainihin kafirci ba ne, domin su tsorata su nisanci abu. Lokacin da mutum ya ji annabi ya ce duk wanda ya faɗa da ɗan uwansa kafiri ne, to shikenan ka bashi haka, shi awam ne ɗan cikin gari, to zai nisanci faɗan saboda ya san faɗan kafirci ne. Amma in ya fahimci a ai ana nufin cewa a bai zama kafiri ba, laifi ne kawai yayi, to zai iya yiwa ba zai ajiye faɗan ba. Shine abin da malam yake nufi. Yace haza zahiru mazhab Ahmad rahimahullah, wannan shine zahirin mazhabi na Imam Ahmad. Wa dalilu ala hadha ma warada, dalili akan wannan shine abubuwan da suka tabbata wanda ya kawo na hadisai. Lanahu yukhalifu al-khawarij, saboda shi yana saba wa khawarijawa fi ahkamin, wajen hukuncin su. Izwa min ashaddin nasi haraban alaihim, dan yana cikin mutanen da suka kai makura wajen yakan khawarij da aqidar su. Lannahum yata'allaquna bi misli hadhihi al-ashiya, domin su suna haɗuwa da irin waɗannan abubuwa, fa yukaffiruna biha al-usat, sai su kafirta masu sabo, wa yukaffiruna biha ahlul kaba'ir, Masu laifi sai su kafirta su. Wa mazhabi ahli sunna la yukaffiruna ahlul kaba'ir, su mazhabin ahli sunna ba sa kafirta waɗanda suke laifi. Wa masalan wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, misali aka haka shine faɗin Annabi: la tarji'u ba'di kufaran, kada ku zamo kafurai a bayana, dullalan, masu batarwa, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku ya zo yana dukan sashi. Al khawarij yukaffiruna bi hadhihi an-nas, khawarij suna kafirtawa da wannan nasi. Wa ahlus sunna yaqulun, ahlus sunna suna cewa la, sukan ce a alaysa kadhalika, ba haka ba ne. Fallahu yaqulu, Allah na fada: wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu, idan tawaga biyu daga cikin mu'minai suka yaki juna, suka yi fada, fa aslihu bainahuma, to ku sasanta tsakaninsu. Fa in bagat ihdahuma alal ukhra, idan ɗaya ta yi karan tsaye ta zalunci ɗaya, fa qatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, to ku yaƙi wacce ta kauce hanyar nan har sai ta dawo kan tafarki irin na Allah. Fa in fa'at, in ta dawo, fa aslihu bainahuma, to ku yi sulhu a tsakaninsu, bil adli, da adalci, wa aqsitu, kuma ku tsaida hukunci da adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah madaukakin sarki yana son masu hukunci da adalci. Sai Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, lalle mu'minai yan uwan juna ne. To fa shahida lahum bil iman, a nan wajen baka da daman da dan kawai mutum ya samu saɓani da dan uwansa sai ka ce masa shi kafiri ne. Saboda me yasa? Saboda malam ya ce fa shahida lahum bil imani, Allah ya ba da shaida ga muminan da suke fada da junansu a matsayin su na muminai. Wa shahida lahum bil ukhuwa, ya ba da shaida akan su da ƴan uwantaka al imaniya, na imani. In kana hadha ma annahum iqtatalu, tattare da cewa su din sun yaki junansu, wa qatala ba'duhum ba'dan, sashin su ya yaki sashi, wa sallu as-suyufa ba'duhum ala ba'd, sashin su ya zara takwabi akan sashi. Lakin in kana hadha alladhi salla as-sayfa wa qatala al-muslim mustahillan lidhalika fa huwa kafirun. Koda kuwa ya kasance wannan wanda ya zara takwabi ya yaki musulmi yana halatta jinin musulmin nan ne, to fa huwa kafirun. Yanzu idan aka samu sun cire takwabi a tsakaninsu, sun yaƙi junansu, amma kuma babu wani wanda yake ganin ɗan uwansa ya zama kafiri, bai halatta jininsa saboda ya zama kafiri ba, a'a, kawai saboda wata fahimta ne, to ba sa zama kafirai dukansu. Kuma wancan shi ma ba za a ce masa kafiri ba. Shine magana yake faɗa, ya ce har a yanzu suna nan a matsayin ƴan uwan juna. Saboda me? Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, tattare da faɗa suke yi. Shine ce lakin in kana hadha allazi salla saifa, idan ya kasance wanda ya zo ya zara takwabinsa, wa qatala muslim, ya kashe musulmi, mustahillan lidhalika, yana halatta jinin musulmin ne saboda ya zamo kafiri, to fa huwa kafirun, shi ma ya zamo kafiri wannan mutumin. Amma wa in kana yara hurmata dami hadha muslim, in ya kasance a zuciyarsa yana ganin jinin wannan musulmin tana da alfarma har a yanzu, wa inna ma li shahawatin, iyaka kawai ya yaƙe shi ne saboda sha'awan wani abu da yake nema ya rasa na mulki ko wata rigima ko wani fada ya haɗa su, wa gardin, ko kuma wata manufa da ta raba su, wa ahqadin, ko kuma saboda hasada da kiyayya ta haɗa su rigima, amma ba yana ganin cewa ya zama kafiri ya halatta a zubar da jininsa ba, irin yadda Khawarij da 'yan Boko Haram suke ba, da 'yan ISIS ba, wa ashiya'a, ko kuma sun samu saɓani akan wani abu ba, ma annahu yara anna hadha alqital haramun, tattare da haka kuma a zuciyarsa yana ganin wannan yaƙin ma fa haramun ne, kai dai dole ce kawai ta sa yake yi. Yace fa hadha laysa bikafirin, wannan to ba zai zama kafiri ba. Amma idan ya zamana yana halatta jinin musulmi irin yadda 'yan Boko Haram suke yi, irin yadda 'yan ISIS suke yi, irin yadda 'yan ISWAP suke yi, irin yadda 'yan bandit suke yi, suna kashe musulmai, suna halatta jininsu, to wannan babu shakka duk mai wannan kafiri ne shi, arne ne shi, in ya mutu kuma ya mutu kafiri. Amma in ya zamana saboda kiyayya ne, irin yadda wasu 'yan bandit ɗin suke yi, kiyayya ne kawai saboda kun tara dukiya su ba ku su da shi, sai su zo su kashe ku a gari su kwashe kuɗin su tafi, to su ba kafurai ba ne, amma albughatu ne, 'yan ƙetare iyaka ne. Saboda kan an kama su a musulunci, hukuncin su shine shugaba ya yanke musu hukuncin kisa su ma.
saboda sun kashe wani, amma ba za su zama kafirai ba, suna nan a musulmai. To wannan karatun, na maka imani da Allah, akwai da yawa daga cikin ahlus sunna wanda ba su fahimci wannan karatun ba. Me ke jawowa mutum ya zamo kafiri dan yayi faɗa da ɗan uwansa musulmi? Me ke jawowa ba zai zamo kafiri ba? To ga nukutan, ka gane shi da kyau. Idan ya zamana ya halatta jinin musulmi, ɗan uwansa suna faɗa, ya ɗauke shi matsayin kafiri, kuma wancan bai cika dawabi takfiri ba, mawani'it takfir ta hana shi, shurutut takfir bai cika su ba, to babu shakka ba za a ce masa kafiri ba. Idan ya zamana ya zo ya halatta jininsa, yana ganin duk wa'incan sharuɗan sun cika, to shi babu shakka fa shi ɗin ya zama kafiri. In ya zamana mutum ya zo ya yaƙe ka, baya ganin cewa kai ka fita a musulunci, a'a, ya yaƙe ka ne saboda hasada, yana ga kun ajiye dukiya, kun gina manyan gidaje, irin yadda 'yan bandit suke tsagwaran hasada da tsagwaran keta, sai zo su tattara shanunku, su ce wai an bar su da jahilci, su ba a sauke musu ruwan famfo ba, su ba su da gidaje da AC da sauransu, su ba a gyara rayuwarsu ba. Sai su zo su ku da kuka nemi dukiyarku, su zo su ƙona dukiyar, su kashe ku, su tafi. To suna nan a matsayin musulmai, amma hukuncin kisa ne a kansu saboda sun kashe wani. Ba za a je musu kafirai ba. Wannan aikin da suke bai fitar da su a musulunci, har sai sun ga hal jinin halaccin jinin musulmi wanda bai da laifin komi. To a nan wajen da suka halatta jininsa, Qur'ani bai halatta ba, hadisi bai halatta ba, to sun zama kafirai. To kaji yadda abin yake kenan. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce fa haza laysa bikafirin. To me irin wancan, irin wannan ba kallon sa matsayin kafiri. Wa inna ma indahu kufrun duna kufrin. Iyaka ana ɗaukan sa me wato ainihin ana ɗaukan sa da kafirci ne wanda kafircin da yake kufurul amali, butulci wa Allah. Kufurun amali, ya koma yana da fahimtan kafirci na aiki kenan. La yukhrijuhu min al-milla, baya cire shi a musulunci. Walihaza fassara Abu Ubaida, da wannan ne Abu Ubaida ya fassara, wa ghairihi, da wasunsu, wa Ibn Taymiyyah, da Ibn Taymiyyah, wa immatul Islam, da jagororin musulunci. Kulluhum hadhihi al-ahadith, a haka suka fassara wannan hadisi, allati wato ainihin tu'alliqu biha al-khawarij, wanda take rataye da maganganun khawarij. Wa zahabu yukaffiruna biha al-muslimin. Khawarij ba su gane karatun ba, suka je suna kafirta musulmi birtikabi hazil kaba'ir, da hawa irin waɗannan manyan laifuka. Bizina, a wajen khawarij in suka kama mutum yayi zina, to shi kafiri ne. Wa shirbil khamri, da shan giya, ya zama kafiri. Wa qatl, da kisa, wal qitali, da yaƙin juna, wa ma shakala zalika, da makamantan haka. Duk sun mai da mutane kafirai saboda wannan. Wannan kuma ba karantarwar musulunci ba ne. Fa yukaffirunahum ahlus sunna sharahu hadhihi al ahadith bi misli ma qulnahu lakum. Malam ya ce to ahlus sunna ba sa kafirta mutum da wannan, su sukan yi sharhi ne da irin sharhin da muka yi muku. Wa kazalika, kaman haka ne, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, faɗin annabi cewa ba wani mazinaci da dai zina yana mumini, yuqamu alaihi al-hadd, za a tsayar masa da haddi, imma rajman, ko dai a jefe shi ya taba aure, wa imma jaldan, ko kuma a zane shi in bai taba aure ba. To wannan ya zai kasance law kana kafiran ya ati qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, da ya zama kafiri kaman yadda khawarij suke da fahimta, to da maganan annabi zai zo a nan wajen, man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canja addinin sa to ku kashe shi. Hukumuhu alqatlu faqat, hukuncin su kisa ne kawai. Yustatabu, zai nemi tuba, fa in taba, in ya tuba to shikenan, wa illa, in bai tuba ba, qutila qatla riddatin, da a kashe shi kisa irin na ridda, wala qatla haddin, ba kisa irin na mene, na haddi ba. To amma kuma idan mutum yana da aure, in aka kashe shi, ba an kashe shi ne kisa na ridda ba, an kashe shi ne kisa irin na jifa, na haddi. Wannan zai zame masa wanke zunubinsa a wajen Allah. Wasariqu tuqta'u yaduhu, shi kuma barawo za a yanke hannunsa haddan, a matsayin haddi. Qala ta'ala, Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, da barawo da barauniya ku yanke hannunsu inda kuɗin ya kai nisabi. Law kana kufran yuqtalu wala tuqta'u yaduhu. Kaga da kafirci ne sata, da a sare wuyansu ne, ba ya ce a yanke hannunsu ba. To amma sata bai kai matakin kafirci ba. Saboda haka Sheikh Rabi ya ce ya kamata lalle mu kula, al-akhdhu bi shari'a, Riko da shari'a, barakallahu fikum, Allah ya muku albarka, bi kamiliha, da cikanta gaba ɗaya, wal jam'i bainan nususi, da hada tsakanin nassosi. Wannan shine fa abin da ya dace. Lakin alladhi fi qulubihim zaygun, lakin alladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda suka kasance a zuciyarsu akwai karkata, yattabi'una ma tashabaha min ibtigha alfitna, sukan nemo almutashabih ne domin su samar da fitina, wabtiga tawili, kuma su haifar da damuwa wa mutane da karkata. Amma wa Ahlus sunna, su Ahlus sunna ya'khuzuna bil muhkamat, suna riko da muhkamat na hukunci, wa yarudduna al mutashabihat ila al muhkamat, sai su mayar da al mutashabihat zuwa ga al muhkamat. Fa hadhihi an-nusus al mutashabiha yaruddunaha, saboda haka wayannan nasosi wayanda suke al mutashabih, Ahlus sunna sukan mai da su, wa yajma'a bainaha, sukan hada tsakaninsu, wala yadribu ba'dhum bi ba'din, sashin su ba sa dukan sashi, kama yaf'alu al-khawarij, kamar yadda khawarij suke aikatawa, wa kama yaf'alu ghairihim min ahli al-bid'i, kuma kamar yadda yan bid'a daga cikin murji'a suke yi, wal mu'tazila da mu'tazila, wa ghairihim yata'allaqu bi shubhatin, da wasun su wanda suke ta'allakantar da shubha, nassun, su kawo nassi sai su daura shubha kansa, wa yadhhabu yahtari'u bihi biɗa, sai ya tafi da wannan nassin yana kirkiran biɗa, fa yukaffiru bihi almuslimina aw kaza wa kaza, sai dinga kafirta musulmai da faɗin kaza da kaza. Wa amma rasikhuna fil ilmi, amma masu wato ainihin tabbatattu wanda suka kasance tabbatattu a cikin ilimi, fa hazihi tariqatuhum aljam'i, hanyar su shine hadawa bainan nususi wa ta'alif, tsakanin nassi din da kuma wato ainihin gamawa, bainaha wa tawfiq, da kuma wato ainihin datar da su nasosin waje guda, bi haisu yumkinu al-amalu bil jami', ta hanyar da za iya amfani da dukkanin nasosin duka. Wa naqulu, sai mu ce kufurun duna kufurin ne, kafirci ne wanda baya cire mutum a musulunci, bi misli hazihi nusus, a irin wannan nasosi. Wa yakunu alaina an nutalliqa al-kufr fi mawadi'ihi, amma dai akan mu za mu sake kalman kafirci a inda ya kamata a sake ta, amma ba haka kawai za a dinga raba wa mutane kaulasin yadda aka ga dama ba. Walakin na'taqidu annahu kufran duna kufrin, sai dai mun yi imani da kan cewa wannan kafirci ne wanda baya cire mutum a musulunci. Wa in kana kufran akbar misl at-takdhibi lillahi wa rasulihi, amma in ya kasance kafirci ne babba, kamar misalin irin kafircin ƙaryata Allah wa rasulihi da manzansa, aw sabbillaha, ko zagin Allah, wa rasulihi wa rasul, ko kuma zagin annabi, aw inkari amrin mujma alai, ko inkari akan abin da aka yi ijma'i a kansa, ma'alumun min addini bi darura, wanda ya zamo sananne ne a cikin addini, aw inkanu rukunin min arkanil islam, ko mutum yayi inkari akan rukuni daga cikin rukunin musulunci, kaman sallah, salatun, yayi inkarin babu ita, saumin, yayi inkarin ba za a yi azumi ba, zakatun, yayi inkari babu shi, kufurul bil mala'ika, ya kafirce wa mala'iku, wal janna, da aljanna, aw nari, ko wuta, aw ma shabaha dhalik, ko makamantan haka, hazihi kufurun akbar, wannan duka kafirci ne babba, mukhrijun min al milla, wanda yake cire mutum a musulunci. Saboda haka ka sani, yayin da mutum ya bayyana ya ce shi bai yarda da azumi ba, bai yarda da sallah ba, bai yarda da mala'iku ba, bai yarda da aljanna ba, bai yarda da wuta ba, to wannan ba a cewa wai a sashi a dawabi. A'a, wannan kufurun akbar ne, sai a ce wannan kafiri ne kai tsaye, kafiri ne, sai mun kafirta shi. In ya zagi Allah, sai mun kafirta shi tukunna. In ya dawo, to sai a masa nasiha, sai an ce wannan kafiri ne, abubuwan da yake faɗa kafirci ne, kuma ya zama kafiri. Yawa, kai tsaye abin da ya faɗi shi, saboda yana neman ya rushe pillars na musulunci. Wannan kenan. Ya ce wannan don haka yana cire mutum a musulunci. Au istihza'un billah, mutumin da ya zo wato ainihin yake yin izgili wa Allah, yake raina Allah, wa bi rasulihi, yake izgili wa manzon Allah, ya raina manzon Allah, ba za mu ce a ku sa shi a dawabit, a'a. Wa bi kitabihi, yazo yake raina Qur'ani, yake zagin Qur'ani, au i'radin, ko ya kauda kai zuwa ga Qur'ani aka gaya masa alhalin ya sani, wastikbarin, ya kawo girman kai wa Allah, girman kai anil haqqi, zuwa ga gaskiya, hazihi kulluha mukaffiratun, duk wa'annan abubuwan kafirci ne. To wato ainihin takhruju anil islam, wanda.